Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Manuniya. To yau a cikin shirin namu za mu yi waiwaye ne can baya watanni 3 ko 4 da suka wuce, inda muka kawo muku labarin wata baiwa Allah da aka garkame ta a ɗaki saboda lalura da take fama da shi na taɓin hankali. Na tabbata masu kallo, wannan bidiyo da kuke gano yanzu haka za ku iya tuna wannan rahoto, za ku iya kuma hararo yadda abubuwa suka kasance. In ba ku manta ba, a wancan lokaci bayan mun nuna muku kuma mun tuntuɓi ita ainihin kwamishina Hafsat Baba na walwala da jin daɗin jama'a jihar Kaduna, wanda ba lokacin nan ba ɓata lokaci ba aka yi maza maza aka je aka ɗauko wannan mata aka kai ta ainihin asibiti, har ta zauna tsawon kusan wata 3, ko kuma in ce muna ma cikin na huɗu, a ƙarƙashin kulawan gwamnatin jihar Kaduna, a ainihin ƙarƙashin ministry ɗin ita Hafsat Baba. To alhamdulillahi, kwatsam kwamishina ta kiranta ce min, to matan fa da ka kawo mana, alhamdulillahi Salisu ta samu lafiya, an kuma sallame ta asibiti. Saboda haka ka nemo yan uwan wannan mata su zo su ɗauke ta, amma za a ci gaba da bata magani. Na taho ofishin kwamishiniya inda nake zaune ina jira ta fito mu gana, sai aka ce min ai wannan mata na gefen ka ita ce fa matan nan da aka kai ta asibiti. Na kalli mata, na kalli mata, na ce a, aka ce wallahi ita ce. Na ce masha Allah, mata ta yi clean kuma ta yi kyau. Na samu na zanta da yan uwanta da kuma ainihin wanda ta jibanci kula da ita lokacin take asibiti, wato Umaima. Ita ma ma'aikaciya ce ƙarƙashin ministry ɗin nan walwala da jin daɗin jihar Kaduna, wato Umaima. Na kuma mata tambayoyi dangane da halin da muka bar ita Hauwa tun wancan lokacin ra'i zuwa yanzu. Ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da Umaima.
Sunana Umaima Abdullahi.
To ke mecece a nan?
Ni jami'a ce ta walwala ta jin daɗin jama'a.
Na Ministry of Women.
Human Services and Social Development.
Kaduna State ko?
Yes.
To me kika sani dangane da ita wannan baiwan Allah da yau za a amshe ta daga hannunku?
A to masha Allah, Hawwa'u dai ranar sallah babba aka kira mu aka ce za a kawo ta daga unguwar Bawa Saminaka. So aka kira mu da muka zo, dama civil defense ne suka je suka ɗauko ta, sai aka ce mu zo mu yi aikin mu. Shine sai aka ɗan ajiye ta, aka kai ta psychiatry. Da aka kai ta psychiatry, ni tafi na kai ta a psychiatry wata wurin 3 kenan yanzu. So sai muka dai faɗi tashi faɗi tashi dai aka kwantar da ita, aka ce ba zai yiwu ba saboda lokacin da muka kai ta ma ko tafiya ba ta yi. Tana wannan ne sai dai in a kama ta ma, in ma za ta yi tafiya kenan. To shine kuma sai gashi yau Allah ya kawo an sallame ta, an ce ta dinga zuwa, amma sati biyu za ta dinga zuwa tana ganin likita.
To bayan mun zanta da Umaima ne, sannan kuma akwai wata ita ma yar uwar Hauwa ce na jini, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kamar yadda ake cewa. Ita ma na ji ta bakinta dangane da yadda suka ga jikin ita wannan yar uwar tasu yanzu, ga wanda take shaida mu.
Ina godiya ga wannan hukuma.
Me sunanki?
Sunana Hadiza.
Ya kuke da Hauwa?
Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da Hauwa.
To ke a ina kike aure?
Ni a unguwan Bawa nake aure.
A ina?
Anguwan Bawa.
A can garin? To shine kuka bata wancan hali haka a ɗaki a kulle ba wani abun nan da sauransu?
Eh, a can. To Hauwa dai har ga Allah mun yi iya bakin ƙoƙarinmu. Mu ne dama kuma mahaifiyarmu ƙarfinta ya gama ƙarewa. Kasantuwan yanzu ma ƙafanta ba tana taka shi daidai ba ne. Saboda gaskiya ta tsufa, to kuma mu ne masu ɗan ɗawainiya.
Ita mahaifiyar taku?
Yawwa. To kasantuwan fita da Hauwa take yi, yara sukan bi ta haka suna daɗa kamar za su daɗa zautar da ita. Mu kuma har ga Allah ba mu da sararin da za mu zo wannan guri sakatiri.
Za ki ce ga gwamnatin jihar Kaduna?
Sai godiya, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya sa tafi haka, Allah ya ɗaukaka darajanta.
Amin.
Allah ya kai ta ga zuwa wani matsayin kuma nan gaba.
To amin, amin. To mun gode. Yanzu hirar da za mu kalla na ita Hauwa ce, yadda muka zanta da ita, kuma ga yadda muka zanta da ita saɓanin yadda muka zanta da ita a wancan lokaci da take kwance a gadon asibiti. Ga kuma Hauwa yanzu kamar yadda masu kallo suke gani, Hauwa kan masha Allah. Hauwa, ya jikin?
Da sauƙi.
Akwai sauƙi sosai ko? Amma kin san lokacin da aka kawo ki Kaduna?
Eh, na san.
Wa ya kawo ki?
Wani direba ne.
Ya kawo ki? Da aka kawo ki, ina aka ajiye ki?
A can.
Kin san lokacin da aka dinga kawo miki abinci?
A psychiatric na.
Kin tuna?
Eh.
Allah, da suke kawo miki abinci a lokacin?
Lokacin ita ma Hadiza ta kawo min garin rogo ne.
Ma ni ma akwai lokacin na zo har na ga nama kaza ma an baki da shinkafa da waye. Kin tuna?
Eh.
Ina wannan namijin da ke kula da ke, kaninki ne?
Eh, Gaddafi kenan.
Gaddafi ko? Yes, ina yake?
Shi yana ni ranar yana gida dai yanzu.
Can Saminaka?
Eh.
To amma jikin naki da yanzu ba kya jin wani abin?
Eh, ba na jin komai.
To yanzu ina kike so ki zauna?
To.
Saboda kula da maganinki.
Sai yadda ta yiwu.
Sai da ta yiwu. Amma ke zuciyanki ya fi so ki zauna ina?
Eh to. Ni na fi so dai da in tafi, mu tafi gida ne.
Ina ne gida?
Can unguwan Bawa.
To wa zai riƙa kawo ki Kaduna kina shan magani? Tunda kin ga an ce kowane sati 2 zaki sha magani, kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki nauyin maganin nan, kiya kenan? Kuɗin mota ma kaɗai ai ya isa ai ko?
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Haka ne.
To amma dai zaki zauna ne a nan tukuna ki fara shan magani ko?
To.
Har Allah ya sa ki gyagije.
To.
Ko?
To.
To me zaki ce ma gwamnatin jihar Kaduna?
To, ni dai in ce na gode mata, Allah saka mata da alheri.
To ita kuma Hajiya fa, Hajiya Hafsat Baba, da ita da Umaima suka ta ba dare ba rana suna ta kula da ke. Kina musu godiya ko? Bayan mun zanta da Hawa, mun kuma tattauna da ainihin ɗaya daga cikin 'yan uwanta maza wanda yake dangin nono ake cewa ko, dangane da yaya makomar Hawa yake tunda ta samu lafiya. Kowane sati 2 za a kai ta asibiti a riƙa mata gwaje-gwaje, sannan kuma a karɓo mata magunguna. To in aka ce za a maida ta can Saminaka Anguwan Bawa, ya za a riƙa shigowa da ta Kaduna domin tana amsan wannan magani? Domin a can bana tunanin akwai irin wannan asibiti, don ko su ma 'yan can Saminakan ai nan cikin garin Kaduna suke zuwa din amsan magani. To amma dai ga da muka zanta da shi.
Ibrahim Aliyu.
Malam Ibrahim, ya kuke da ita wannan mara lafiya?
Ƙanwa ce wurina.
Ok, to masha Allah. To kowa riga san halin da take ciki tun kafin a kawo ta nan Kaduna, da kuma kawo ta da ɗaukan ɗawainiya da Hajiya Hafsat Baba ta yi ƙarƙashin gwamnatin jihar Kaduna, ƙarƙashin wannan ministry na walwalan jama'a da jin daɗin su na jihar Kaduna. Me za ka ce?
To ni abin da zan ce shine sai in ce Allah saka musu da alkhairi da abin da suka yi. Ubangiji kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa ɗaukar wannan nauyi da Allah ya ɗora musu.
Amin.
Allah ya sa ya ɗore har abada. Ina godiya, Allah saka musu da alkhairi. Allah kuma ya ƙara arziki.
To gashi kasancewa maganin da za ta riƙa sha bayan an sallame ta asibiti kowane sati 2 ne domin abin nan, wani mataki kuka ɗauka?
To kamar da suka yi bayani, matakin cewa a kula da ita, in Allah ya so ya yarda za a kula da ita kamar yadda suka nuna, insha Allahu, da yardar Ubangiji.
A gurin wa za ta zauna?
Za ta zauna wurin dangin mahaifinta ne.
To masha Allah, ina fata masu kallo kuna bibiyan mu akan wannan rahoto. Mun kuma zanta da ainihin ita uwa uba, wato Hafsat Baba, kwamishina, dangane da wannan batu na Hawa, ga kuma yadda muka zanta da ita a ofishinta. To yau da gashi mun zo mun ga Hawa. Alhamdulillahi, ƙarƙashin ofis ɗinki, gwamnatin jihar Kaduna, kun yi ƙoƙari gurin ceto rayuwar wannan baiwan Allah. Lokacin da aka kawo ta bata ma san inda take ba, ga rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, ga rashin lafiya na jiki, bayan gida ma duk a jikin da take da makamantansu. To amma yanzu ni kanta da na ganta ban gane ta ba sai da aka gabatar wanda ita. To Allah ya saka muku da alkhairi. Ji cewa ku ne kuka ɗauki duk nauyin abincinta da magungunanta da wayansu abubuwa dai, sai dai abin da ba a dai dan rasawa haka da sauransu. Wani update zaki ba mu tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu?
To, update inda za mu baku shine dai tun lokacin da aka ɗauko ta aka kawo ta, gaskiya mun zarce da ita asibiti ne. Kasan ta ɗan fara zama a nan primary health care. Kasan da aka ɗauko ta sai aka kawo ta nan asibiti, saboda a lokacin kuma weekend ne, ba za mu iya kai ta Barna ba. To ta ɗan zauna da mu a nan primary health care na Zakari Isa kafin muka maida ta can psychiatric a nan Barnawa. To tun daga lokacin gaskiya tana karɓan magunguna, ana kulawa da ita da abincinta da duk wani buƙata da take da ake nema. Gaskiya gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin wannan ma'aikata din duk ba abin da ba ta yi ba. So in kuɗi ya ƙare za su ce mana kuɗi ya ƙare, in muna da ɗan shi sai mu je mu aje musu kuma sai a ci gaba. To.
To a nan ne ma suka gano, suka ce to saboda yawan daɗewan da ta yi a takure, to ba ta iya tafiya sosai sosai, saboda haka shi ma sai an yi mata irin gashi ɗin nan. To yanzu tunda ta samu sauƙi, tana shan magani, tana iya magana ba tare da ta ɗan kauce ba. To kuma yanzu za mu kai ta a duba wannan kafafun, a yi mata gashi ɗin. To amma kuma abin da suka ce mana shine dole a dinga dawo da ita kowane sati 2 domin ta dinga karɓan magani. To shi yasa muka kira 'yan uwanta, kuma shi yasa na kira ka don kai ne ka kawo mana ita. Muka ce to in ma za mu yi handing over, sai ya kasance dukkan mu muna nan gaba ɗaya. To so that in ya so za mu ba dan uwanta, yayi alkawarin zai iya kulawa da ita, amma kuma za mu hada da social worker ɗinmu. To ita ma kuma social worker ɗin kowane sati 2 ɗin kafin lokaci yayi za ta je gidan dan uwan ita Hauwa inda take, a tabbatar an je asibiti, an je an karɓo mata magungunan, domin abin da muke cewa shine idan magani ya tsinke, to sai kaga an koma a gidan jiya.
Koma gidan jiya.
To wasu lokuta kuma zaka ga yan uwa ko iyaye sai su ji ƙiuyen zuwa aje a karɓi maganin nan. To kuma tunda an ce sati biyu ne, gaskiya ba za mu so ta koma Saminaka ba. Mun fi son ta zauna a nan ɗin, ta dinga zuwa tana karɓar magani har in lokacin da likitoci suka ba da umarnin cewa kila ko kowane wata 3, kowane wata 6 da sauransu, to sannan sai ta koma Saminaka. Amma kuma tsoron da muke ji, mahaifiyarta da ita ce ta kulle ta, shin za ta zauna da mahaifiyar ne ko kuma a'a za mu sa kamar su civil defense su dinga saka mana ido? To duk da ya danganci yadda shawara ta kasance da mu da ku gabaki ɗaya, saboda wannan aiki ba ministry ne kaɗai ta ba, aiki ne na al'umma gaba ɗaya da gudunmuwan da kowa da kowa ya bayar. Da kuma yau alhamdulillahi, kamar yadda kace kaga Hauwa ma baka gane ta ba.
Ban gane ta ba gaskiya. Tuklo za su san wani matsayi ne wancan yaro yake wanda aka zo da shi daga Zangon Kataf ɗan shekara.
To gaskiya mun duba jikin yaron nan kuma mun ga cewa yaro a wata 20, shekara 1 da yan kai, baya ma iya tafiya, baya iya tsayawa, ga jiki duka. Kuma labarin da muka samu gaskiya na wajen ita yar uwan maman nashi cewa baban shi ya ce in ya tafi da shi to ba za a sake ganin shi ba. Gudun wannan tana ganin kamar za a halakar da yaron, to shi yasa ta yi gudu ta zo wajen mu. To yaro dai yana nan lafiya kalau. Ita Umaima tana kulawa da shi a nan inda muke kula da yaran mu. Ba wani tashin hankali, kuma an kai shi asibiti, an duba jikin shi, duk magungunan da ya kamata a bashi ana bashi, yana nan yana walwala abin shi.
Yanzu kafin in shiga ofis ɗinki ake ban labari akwai wata yara ya shekara 5, mahaifinta wanda ya fi da kuma matar shi da ya aura, dan ta ce ita tana so ta koma gurin mahaifiyarta, duka ne a jikinta ba iyaka. To sai na ce to za a zo da ita nan domin akwai doka mai tsanani, kuma kin sha faɗa a jihar Kaduna ba a wasa da wannan abubuwa guda biyu, yara da a ci zarafinsu da kuma maza masu dukan matansu ba gaira ba dalili. Akwai doka mai tsanani a wannan jiha. Ba kuma wai ke ne Hajji Hafsat Baba kike ba, a doka ne da mu yawanci suna ganin kamar ke ce, to ba ke bace, doka ce, kuma ke ma kina bin dokan ne.
Haka ne.
Yawa, to ban san me zaki ƙara kiran iyaye ba.
To gaskiya Malam Salinga, inda kama a ce yanda mu muke bin doka haka sauran jama'a suke bin doka suke kiyayewa, da duk wani abin ba zai faru ba. Amma mutum zai aikata ɓanna kuma ya san akwai dokan nan, ya kuma je aikata ɓanna, sannan kuma ce bai san doka ta yi aiki akan shi, to wannan ne ba zai yiwu ba. Ba tun ba amfanin yin wannan doka kuma ba amfanin mu aiwatar da wannan doka. Amma mu a wannan gwamnati muna cewa duk mutumin da ya yi abin da ba daidai ba ko ya ci zarafin wani, ballantana ƙaramin yaro, me yaro ya sani dan shekara 5 da za a dinga duka ana yi mishi irin waɗannan azaba ɗin, kuma a ce mahaifin shi ne ma wanda ya kamata ya kare shi. Kuma ni abin da nake jawo hankalin mata shine idan ka san cewa namiji ya aure ki kuma ke ba ke ce mahaifiyar yaron nan ba, kila ko mutuwa ce ta kawo ko kuma rabuwa ne ya kawo, to in ba za ki iya riƙewa ba, ko addini ya ce bai cancanta ma ki riƙe ba, da ki je ki cuci yaron nan, to gara ki ce ma ba za ki riƙe ba. In ma an ga bakin ki ba damuwa, amma dai ke kin san tsakaninki da Allah da ya halicce ki, kin yi abin da ya kamata. Saboda haka ni ina jawo hankali akan wannan. Sannan kuma gaskiya wannan yaron ina son a bamu address ɗin shi da sauransu, don ba mu son sai in tare ta kasance sannan kuma a zo ana cewa a'a haka Allah ya kaddara, bayan muna da sararin da ya kamata mu ceto wannan yaron, a kula da shi, sannan kuma a tabbatar cewa shi ma ya yi rayuwa, domin Allah ne ke ba da rai. Amma kuma a ce kawai garin duka ko wani jin ciwo ya zo a nakasa shi, ko da bai mutu bai samu nakasa ko karaya, to ai kaga an kuma An yi abin da ba daidai ba kenan.
An koma gidan jiya kenan.
Kuma kamar yadda na faɗa, doka tana nan, za mu ci gaba da aiwatar da wannan doka har lokacin da lokacin mu zai ƙare, in Allah kai mu rai da lafiya, kafin kuma wata sabuwar gwamnati ta shigo.
Wani lokaci sai ki ji mutum yana cewa wai ai matata ce ko kuma yana ne, ba wanda ya isa ya sani in me zaki ce da
Wallahi an sha cewa haka nan. Abinda kullum muke cewa shine baka da ikon ka ba da
Yawa, wa Hajiya, ban katse ki ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Ibrahim, muna tare da kwamishina, kuma na gaya maka na riga na isar da kes ɗinku gaban kwamishina.
Na tura mai namban ka, namban kai ma na turo ma namban shi, kuma shi ma ya tura mai.
Eh, amma me yasa suke neman sulhu bayan kuma sun ci zarafin yarinyan?
To wallahi da yake su zai kawo kesin, kaga da suka zauna suka dawo suka yi wannan, suka zauna da iyayen yarinyar da uban da uwar, sai suka nemi sulhu, suka nuna kuskuren su da suka yi.
To amma duk da haka dai kwamishina ta ce tana so sai ta gansu domin ta ja musu kunne, ka gaya musu. Yau za a zo da civil defense, za a kamo su a kawo su ofishin kwamishina domin a ladabtar da su a wannan aiki da suka yi.
Ok, zan yawa zan kira shi yanzu in ƙara mai bayani.
To Hajiya, kin ga irin wayannan tunda suka ji an ce za a kawo ofis din, da sun yi birsini, amma tunda suka ji an ce Hafsat Baba shine suka zo suka fara roƙo.
Haka.
A yi haƙuri, kaza kaza kaza. To kin ga irin wani mutum, sai mutum ya gama cika baki ko na ya ce hukuma za ta shigo, sannan kuma ya zo yana neman
To ai shi yasa duk abin da ba ma so kenan. An ce da muguwar rawa gwara kin tashi. To saboda haka in ka san har zaka aikata wannan, kuma a ce za a kawo ka a hukunta ka, ka zo ka daga baya kana roƙo, mai amfani shi? Kuma mu ba mu san irin wannan roƙon, domin yawanci ana ce mana ai ba doka, ba doka. To mu kuma mun san akwai doka, kuma mun san muna ƙoƙari, iyakacin ƙoƙari mu tabbatar cewa an yi wannan dokan kuma an gabatar da wannan dokan yadda ya kamata.
Masu kallon mu, ina fata mun ji bayanai daga ainihin rabban mata al'umma wanda muka zanta da su dangane da wannan lamari, kuma mun ji bayanai da ita Hajiya Hafsat Baba ta yi mana dangane da ainihin makoman duk waɗanda suke cin ainihin zarafin 'ya'yansu, musamman ma masu dukan mata. Ba mu ce ba a dukan mata ba, wane ni? Amma a matsayinka na musulmi, tunda Ƙur'ani ya ce a bige su, to malamai kuma sun yi bayani irin duka wanda ba na cutarwa ba, wanda ba za ka kama ta kamar Allah ya yi ko ka ta bugu. A wannan akwai cin zarafi da makamantansu, ko kuma ka ce ai yaro na ne, ba wanda ya sai hana ni in dake shi. Ka yi kuskure, ba dai a jihar Kaduna ba, domin akwai doka mai tsanani akan cin zarafin yara. To muna fata al'umma, idan kuka ga irin wayannan abubuwa, za ku riƙa ƙoƙari kuna sanar da hukumomi mafi kusa domin a ceci rayukan irin wayannan yara. Bayan mun ji mun tattauna ne da Hafsat Baba, sai kuma muka tattauna da ainihin abokiyar aikinmu da take can Rediyo Albarka da ke Bauchi, wanda asali tun farko ita ce ma ta fara tura mu Rukayya Sani bidiyo din wannan mata Hawa. Daga bisani aka turo min, ni kuma na tura mu kwamishina, sannan daga baya aka ce a zo a yi abin da aka yi kamar da mutane su gani. Ga kuma yadda muka ainihin zanta da ita.
Sunana Zainab Faruk, kuma ni reporter ne Albarka Radio Bauchi.
Ok, kusan in ce sanadiyan ke ne har mu ma nan Salinga TV muka sami wannan labarin Hawa har iso ga option commissioner Hafsat Baba. Yaya abin ya zo miki a wannan lokacin, in summary?
Gaskiya abin ya zo min wani iri, don na san Hauwa da dadewa a matsayin mata, uwa mai 'ya'ya. To na daɗe ban je ba. Akwai dangi na a Samu Naka, ita kuma ta taɓa auren wana lokacin tana da lafiya, har suna da yara guda biyu. To na je Samu Naka, sai ake bani labarin cewa ai Hauwa ba lafiya, amma an sa mata mari. To na daɗe da ke bana ƙasan, da na dawo sai aka ce min ai har sai nake tambayan su Hauwa, sai suka ce min ai har yanzu Hauwa tana ɗaure, yanzu shekaranta 8 kenan.
A ɗaure.
A ɗaure shekara 8. Eh, waye ɗaure ta? Suka ce mahaifiyanta. Mahaifiyanta suka ce min ina ce. To shikenan, zan yi iya abin da zan iya yi, insha Allahu lokaci yayi da Hauwa za ta fita. To inda abin ya soma kenan har aka zo ga wannan nasara da aka samu.
To yau gashi ki zo kin ga Hawa, me za ki ce?
Ganin Hauwa da na yi, gaskiya ba zan iya bayyana farin cikin da na ji ba, saboda kwata-kwata wanda ya ganta a wancan lokaci da aka ɗauko ta da wanda zai ganta yanzu zai ce mutum biyu ne. Kwata-kwata bai nuna Hauwa ba ce, saboda Hauwa ta samu lafiya. Kuma abin da ya bani mamaki shine Hauwa na gani na ta kira sunana, ni kuma rabon da in ga Hauwa ya fi shekara 15.
A madadin Salisu Umar da kuma Suleiman Sukus da ya riƙe mana kyamara, sai ku da kuke yawan subscribing in channels ɗinmu, kuna share din videos ɗinmu, muke cewa assalamu alaikum.